أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. إن شاء الله karatunmu na Risalatul Huquq yau za mu tashi a haƙƙus sam'i kuma wa haƙƙul basar, wato haƙƙin ji, kamar in ce kunninmu me ya kamata mu ji da shi, menene abin da bai kamata mu ji ba, da kuma haƙƙul basar, wato haƙƙi na gani na idanu kenan, me ya kamata mu gani da shi, menene kuma bai kamata mu gani ba. Idan kuma lokaci ya bamu dama ma za mu iya haɗawa da haƙƙul yadain, wato haƙƙi na hannayenka guda biyu da Allah ya baka, me ya kamata ka yi da su kuma menene ya kamata kar ka yi da su, ma'ana menene bai kamata ba. Imam Sajjad alaihi salatu wassalam yake cewa haƙƙus sam'i, haƙƙi na ji. Menene haƙƙin ji? Ya ce wa haƙƙus sam'i tanzihuhu an sima'il ghiba. Haƙƙin ji shine tsaftace jinka, tsarkake jinka, kiyaye jinka daga sauraren giba. Ina fatan gane. Mana wannan kiyaye wannan kunnen, daga cikin haƙƙin kunni shine ka kiyaye kar ka saurari giba. Lokacin da wani ya zo zai ci naman wani a gabanka, to ce mai bari, ba na so, ko kuma tashi ka bar gurin in baka iya hana shi. Domin yana daga cikin haƙƙin da ya kamata ka sauke wa kunnenka shine kar ka saurari giba. Menene giba? Shine wani ya zo yana cin naman wani a gabanka, wanda mun san ma'anan cin naman mutum. Misali a Hausancen aka ce wani ya zo yana ta cin naman ka, na san mun san me ake nufi. To shi wannan abin haƙƙin kunne ne a kanka, kar ka tsaya ka saurari wannan abin. Idan za a yi a gabanka ko kuma wanda zai yin ya zo gurinka ne ma musamman yayi da kai, to ce mai dakata, ba na buƙata. Idan kuma baka iya dakatar da shi, to tashi ka bar mashi gurin, sai mu ga da wa zai yi. An fahimta? To shine yake cewa wa sima'i ma la yahillu sima'uhu, shine da ku kada kuma mutum ya ji abin da bai halasta masa ya ji ba. Wato wannan ya hada da hatta wata magana da wasu suka zaɓi su keɓance saboda ba sa son waninsu ya sani, kai kuma ka je kana musu laɓe. Wannan ma daga cikin abin da bai halatta maka ka ji ba, saboda asali ba sa son wani ya sani, shine yasa suka keɓe suka baro inda kake, suka samu guri na tsatse don su tattauna. Idan ka je kai musu laɓe ka ji wannan abin, to ka ji abin da bai kamata ka ji ba. Wannan kuma ɗaya ne daga cikin haƙƙin kunne, kar ka ji irin wannan abin shi ba. Haka zalika kar ka ji lagau, waƙe-waƙen banza wa'inda ba su dace ka ji su ba, to kar ka ji su. Kuma haka nan irin ashariyoyi da sauran abubuwan da ake faɗi wanda ba su da daɗin ji, ba abu ba ne mai kyau a bi'a da sauransu da shari'a, to lazim ka kiyaye wannan shi ma, kada ya zama me kana sauraron irin wa'annan. Wannan shine a dunkule haƙƙin jinka da Allah subhanahu wataala ya ɗaura a kanka. Ma damar kana ji da wannan kunnen, to ya zama lazim ka kiyaye wa kunnenka wannan haƙƙi din. Idan ba haka ba, Allah subhanahu wataala zai tambaye ka ranar da ka koma gare shi ka same shi. Wannan shine haƙƙin sam, haƙƙus sam. Yake cewa wa haqqul basari, shi kuma haƙƙin gani, haƙƙin idanu kenan, tunda da ido ake gani. To haƙƙin ido, haƙƙin gani shine mene? Sai ce an tughmidahu amma la yahillu lak, shine ka rufe idanun, ka rufe idan akan abin da bai halasta maka ba. Ma'anarsa shine abin da Allah ya haramta gani, to ka rufe idan kama wannan abin, kar ka bari ka gani din. Wannan yana daga cikin haƙƙin ido, kar ka ga abin da Allah ya haramta maka gani, irin kallon al'aura da sauransu, kar ka gani. Ƙurawa matan da ba muharramanka ba ido, irin wannan duka haramun ne da makamantansu. Da haka yana daga cikin haƙƙin ganinka ka kiyaye wannan. Sannan ya ce me? Wata wanda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa siru fil ardi, qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin, da makamantan irin wa'annan. Duka wayannan abubuwa ne wanda za a ɗauki darasi daga gare su. To abin da kake iya gani na yau da kullum a rayuwarka, ya kamata a ce kana ɗaukar darasi. Yau ka ga wani wanda ya ɗauki wannan hanya a matsayin ita ce rayuwarsa, makomarsa ga yadda ta kaya, to ya kamata ka ɗau darasi da wannan. Yau na ga wani ya ɗauki kaza matsayin kaza, da ƙarshe ga yadda ta kasance da shi, ya kamata ka ɗau darasi da wannan. To ire-iren wayannan abubuwan lazimi ne gare ka ma damar kana so ka sauke haƙƙin gani da Allah subhanahu wataala ya maka. Wato da Allah ya baka wannan idan, to lallai idan nan yana da haƙƙi a kanka.
Shine ka kiyaye shi daga ganin abubuwan da ba su dace ba, sannan kuma ka ringa ɗaukan darasi daga ganin da kake yi da. Sannan Imam Sajjad ke cewa wa haqqul yadaini, shi kuma haƙƙi na hannayenka guda biyu, cewa haqqu yadika, haƙƙin hannunka, Allah tabsutaha ila ma la yahillu lak, shine kar ka buɗe hannunka wa abin da bai halasta maka ba. Kar ka buɗe hannunka ga abin da kar ka ɗauki kayan wani, wayannan duk ba su halasta maka ba. Ba a baka ba ka ɗauka, ma'ana sata, bai halatta maka ba. Kar ka taɓa abin da ba a baka damar taɓawa ba. Kar ka aikata haramun da wannan hannun naka, wannan haƙƙi ne na hannu, in ji Imamu Sajjad alaihi salatu wassalam. Wannan shine a taƙaice abubuwan da za mu karanta a yau, wato haƙƙus sam'i wal basari wal yad. Fatan za mu yi amfani da abin da muka saurara, kuma insha Allah karatunmu na gaba za mu karanta haƙƙun rijlain, haƙƙin ƙafafuwanka guda biyu. Idan dama ya bamu, mu karanta kuma haƙƙul batni, wato haƙƙin cikinka. Walhamdulillahi rabbil alamin.